Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To bayan faɗakarwar da na yi game da ɗan sarkin Saudiya da ya yi shekara wajen 30 da wani abu yana kwance yana bacci, wanda na bayyana cewa wata aya ce Allah subhanahu wa ta'ala ya aje domin ya aje darasi da kuma jarabawa ga bayi. So sai wasu suka yi tambaya game da cewa ya hukuncin ibadansa. Shin sallolin da bai ba tsawon wannan lokutan ana bin shi ko ba a bin shi? Shin zai rama su a sadda ya dawo hayyacinsa ko ba zai rama ba? So wannan tambaya ne mai matuƙar muhimmanci kuma tambaya ne mai kyau. Abin da nake so mai tambayan nan ya sani shine Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana cewa rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Allah kar ka kama mu da abin da muka manta ko muka yi kuskure a kai. To kaga a nan kuma cikin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam annabi ya ce wato Allah baya kama mutum da laifin abubuwa uku: kuskure da mantuwa da abin da aka tilasta mutum a kai. Idan ka manta baka yi abu ba, kamar yadda manzo Allah ce duk wanda ya manta bai sallah ba to bai da laifi, amma a sadda ya tuna yayi sallah ce ya rama wannan sallah a sadda ya tuna. Wanda aka tilasta yayi wani abu na saban Allah to yayi, amma yana kin abin a rai. Tilasta maka aka ce in baka yi ba sai an kashe ka, ko wani abin cutarwa zai biyo kanka, ko wata rashin lafiya. Wannan tilasci zaka iya karɓanta amma baka da zunubi a wajen Allah. Sannan sai kuma abin da yake kuskure ne, wato ka yi tsammanin daidai ne sai kuma ka kuskure, ko ka yi tsammanin abin haka ne sai kuma aka samu akasinsa. To shi ma wannan ana samun mutum sauƙi, shari'a ba ta kama mutum. Kamar misali, kamar mutumin da ya manta ya sha, ana azumi ya sha ruwa, to kaga a nan azuminsa bai karye ba, sannan ba zai rama komai ba, zai ci gaba da azuminsa duk da shan ruwan da ya saboda wannan mantuwan Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauke masa wato ainihin laifinsa. Hakan nan wanda aka tilasta ya sha ruwa da azumi, shi ma azuminsa na nan, shi ma wannan Allah ba zai kama shi da zunubinsa ba. To mas'ala ta gaba shine wanda ya samu matsala irin wannan lalura ko ya haukace, domin ita wannan lalura ta rashin lafiya ce, to amma za ka dangana shi da hukunci ɗaya da mahaukaci. Shine mutumin da ya haukace daga sadda ya fara haukan zuwa lokacin da har zai warke, to babu wani hukunci a kansa, duk da akwai maganganun malamai. Ina ji duk kusan a'immatul arba fuqaha sun tafi akan cewa in banda Abu Hanifa kan cewa shi yana ganin sai ya kai shekara 5. Idan mutum ya kai shekara 5, to idan ta yi sama da shekara 5 ne ba zai rama ba, amma aka kai shekara 5 to mutum zai rama abin da ake bansa. To amma dai abin da yake mafi inganci shine maganar Imam Shafi da yake cewa wanda ake ya samu matsala ta lalura hauka ko kuma irin wannan matsala ta yaron sarkin Saudiya, to babu abin da zai rama na ibada, saboda daga lokacin da wannan hankalin nashi ya fita, tunda bai san halin da yake ciki ba, so ba wani abin da yake taklifi a kansa. Dama ita shari'a tana hawa kan mutane, kan mutum ne da sharaɗi kamar haka. Na farko ya zama baligi, yaro ƙaramin shari'a ba ta hau kansa ba. Ya zama mai hankali, dole sai mutum mai hankali ne sannan abubuwa za su iya hawa kansa. To shi yasa za mu ga kamar wancan hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa abu an ɗauke alƙalami ga mutane guda uku. Na farko mai bacci har sai ya farka. Duk wanda yake bacci to duk abin da yake wakana, ko sallah aka yi ko wani abu da yake wakana yana bacci ya faru, so Allah baya rubuta mai zunubi. Na biyu, yaro ƙarami har sai ya balaga. Duk yaro ƙaramin da yayi wani abin da yake ba daidai ba, to ba a rubuta mai zunubi, kuma ba a cewa sai yayi abin da yake wajibi da Allah ya ɗora wa balagai har sai ya balaga. Haka nan mahaukaci har sai ya dawo cikin hayyacinsa. Shi yasa ake cewa ai ma wanda ya zama ya samu farfadiya, ya faɗi ƙasa ko ya suma, alwalarsa ta karye sai ya sake sabo. To a wannan matakin nake cewa shi wannan mutumin za mu ce hukuncinsa ba yi da wata hukunci na azumi, haka nan na sallah, na duk wani abin da ka sani da Allah ya ɗora wa bayi yake cewa wajibi ne, shi ba ta hau kan shi ba. Saboda na farko bayi da hankali, ma'ana ana mishi hukunci ne da mahaukaci wanda bai san inda kansa yake ba.
So a wannan matakin musulunci ya kawo sauƙi. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ce wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, sai ce millata abikum Ibrahim. Allah bai sanya muku kunci cikin addini ba. Kuma wannan ita ce tafarkin annabinku Ibrahim, babanku Annabi Ibrahim. Idan muka duba ya ga Allah, annabi yana faɗa cikin hadisi ya ce addini sauƙi gare shi. Ba wanda zai tsuntata ya tsananta kan wannan addini face sai ya gallabe shi. Yasa Allah ya sauƙaƙa mana al'amari ta yadda idan ba za mu iya sallah a tsaye ba sai mu yi a zaune ko kuma mu jingina. Jingina ta dama, ta hagu, ta rigingine. In ba zai yi ba mu zauna, zaman ma haka a irin wannan matakin in ba zai yi ba shi ma a kwanta. Wanda ya zo zai alwala bai samu ruwa ba, sai Allah ya ce wa in lam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba. Duk fa musulunci wanda bai samu ruwa ba Allah ya ce yayi taimama yayi sallah. Ba dan kuma sai dan kasantuwar kar a sa mishi kunci. Wanda ya tashi da janaba sanyi ya tsananta ga ruwa na aka ce kar ya wanka da ruwan ya taimama ya je sallah. Muna tare da wancan hadisin da wani sahabi da wasu mutane suka tafi suka yi wani tafiya, ya ɗaya daga cikinsu ya ji rauni. Bayan ya ji rauni sai ya buƙaci, sai kuma ya yi mafarki, janaba sai ta kama shi. Daga nan sai ya tambayi ‘yan uwansa, zan yi wanka ne ko zan yi taimama? Suka ce sai dai ka yi wanka tun daga ruwa. Daga nan ya je wanka, sanyi ya kama shi ya faɗi ya mutu. Shi ne manzo Allah ya ce ala sa'alu idza lam ya'lamu inna ma shafa'ul iya su'al. Me yasa ba su tambaya ba a sadda ba su sani ba? Domin ai maganin tambaya shine ai tambaya, maganin rashin sani shine tambaya. Kamar yadda Bahaushe ke cewa matambayi baya bata. Idan muka duba abubuwa da dama na addini, za mu ga lalurori sukan halasta mana wasu abubuwa da da ba halasta ba ne. To shine kamar yadda yake cewa ad-daruratu tubihu al-mahzurat. Lalura takan zo ta sa abubuwan da aka ce a bari, a bashi, a yi, a zo a yi. To suna nan da yawa. To shi yasa annabi ya ce wato addinin nan sauƙi gare shi, babu wanda zai tsananta face sai wannan addinin ya gallabe shi. So muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Akwai muhimmancin mu san ƙa'idojin addini da abubuwan da in lalura ta gitta akan yi kaza, ga yadda za a yi ta a sadda lalura ta gitta, ga kuma yadda ake yin ta kafin lalura ta zo. Wannan shine tsarin, kuma wannan tambaya ina fata ta amsu kuma ta fa'idantar. Allah subhanahu wa ta'ala nake roƙo ya datar da mu, ya kare mu da lafiya, ya kuma ba wa marasa lafiya lafiya. Shafukan da suke yaɗa batsa wanda yake jawo mutane yawaitan fasikanci da zinace-zinace. So sai wani ɗan Katsina ne ko ɗan Zamfara ne sai kawo motion majalisa ne, sai kawo motion a majalisa kan cewa ya kamata gwamnatin Najeriya ta yi doka ta toshe wa'innan shafukan batsan, ta yadda ko kana ƙasar ba za ka yi sacin nashi ka samu kamar yadda Saudiya ta yi. Haka aka yi, ya kawo wannan motion a majalisa, wanda yanzu kana Saudiya baka isa ka kai sacin wani pornography ka kalla ba, ƙaryanka, sai in ka fita ƙasan baka isa ba ne, duk sun toshe shi. Ba don kuma sai dan wa, sai don kula. Dama wannan haƙƙi ne na gwamnati, su mutane ba sa yi wa kansu control sai gwamnati ta musu. Komai da kake gani gwamnati ita ke da haƙƙin kula da lafiyar mutane, kare dukiyansu, rayukansu, hankalinsu, abin da zai damu taku da hankalinsu gwamnati ke da haƙƙin kulawa. Kun fahimta? So abin mamaki, ai kaga wannan motion ɗin ko bai saba ma kowane addini ba. Haka ne? Bai saba wa kowace addini ba. Kowane addini zina haram ne. An gane? Addinin Kiristanci zina haram ne, Yahudanci zina haram ne, uwa uba musulunci. So fa an zo da abin, ai za ka yi tunanin fa wannan motion ɗin ba wanda zai ce kar a yi ko? To an zo da motion ɗin majalisa da dama, wasu daga ce suka ce ba za a yi ba. Ko kunya ba su jawa fa, saboda da aka zo speaker su yi magana ya ce to wanda suke son supporting ɗin a daƙile wa'innan shafuka su yi magana. Akwai kalmar da aka ce su faɗa. Ai ko? Idan ba sa so sai su ce me? Ne. Hey, yan ne sun fi yawa mana.
Allahu akbar, Najeriya kenan. Shi kenan yanzu sai aka ce an yi fatali da wannan ƙorafin. Da haka ba za a rufe shafukan batsa ba a Najeriya. Wanda shafukan batsan nan fa akwai wanda ko baka so sai ka buɗe shi. Sai ga wani yanzu kawai ka shiga Play Store ne kana so kawai kai downloading Qur'ani, kawai datan kana buɗe, sai sun ma talla wannan shafuka. Sai ya dan yi seconds ɗin nan tukunna sannan kai downloading Qur'ani. Wato ka gane yan iska kai aka tara a majalisa. Kai ba taɓa yan iska irin yan majalisun ne yanzu ba wallahi. Wai a ce a zo da motion wanda zai taimaki wanda ya saba wa duka ku. To waye a Najeriya in ba Kirista sai musulmi? Waye a Najeriya? Ba daga Kirista ba ne sai musulmi? To su wa'inda suka ce ba za a yin ba, su waye a majalisar? Pagan ne, ba su da addini ne? Kuma duk wannan abin shiru kake jin shi a ƙasar nan. Ba wanda ya magana, ba wanda ya dami ya magana kan wannan. Wannan kuma matsala ce wanda yana ɗaya daga cikin abin da ke jawo wa fushin Ubangiji. Ya hana ƙasar nan zama lafiya saboda yara ne ƙanana suna da waya, duk ya an lalata musu tunani. Ba haka ba ne? An lalata musu tunani. To yanzu an ce kowa ya ci gaba. Ba wata matsala ba ce. Wannan baya cikin muhimman abubuwan da ya kamata a lura a Najeriya. Wato duk wani abin da zai zama gyara ne a ƙasar nan ba a san shi. Wannan bai kamata mu ci wannan ɗan majalisar mu cincida shi ba, mu yi mishi jinjina a ji shi a mambarorinmu, to ba za ka ji shi ba. Ba za ka ji shi ba. Wa ma wani ma bai ma san ai wannan abin ba, bai ma sani ba. Abin fa da ya kamata mu dinga maganganu a kai ba ma yin shi. In wani daga cikinmu yanzu, wasu daga cikinsu ba su ne suka kawo motion na a daidaita gado ba? Ba su suka kawo ba a lokacin mulkin Jonathan? Har an yi karatu na ɗaya ta je, na biyu ko bata je ba. Haka ta je kaɗan ya rage a sa wannan dokan a Najeriya, kuma suka kawo, su suka kawo, kuma mutanen suka yi supporting nasu dan a kuntata wa musulmi. Amma mu musulmi zai kawo abu ƙwaya ɗaya. Yanzu ɗan majalisa na biyu kenan da suka kawo motion da zai taimaki ƙasar nan. Ɗan majalisa wannan Misau dan jihar Bauchi ya kawo motion, ya ce damar da ake bawa musulmi a Najeriya su yi addini yayi kaɗan. Da haka muna buƙatan addition, a ƙara mana wata daman da za mu ringa yin wa addini. Shi kaɗai ya gama rawar shi ya tashi, ba wanda ya yi supporting nashi, ko a mambari ma baka ji ana magana sa. Shi kenan mu mambarin mu sai dai na campaign ko? Shi kenan wani azabuwa ne azabuwa ne. Amma wanda zai zo ya kawo motion da zai taimaka san ba za mu ƙarfafa shi ba. Professor Mansur Isa Yelwa shi kaɗai ya tsaya, kusan ya tsaya wa wannan mutumi, wannan ɗan majalisa ɗan Bauchin nan da ya je aka yi fatali da wannan dokar, kuma ba ƙorafin da muka yi. To shi ma wanda ya zo da motion da zai taimaki mutane a kiyaye ganinsu da tunaninsu saboda yadda tarbiyya ta lalace, shi ma an yi fatali da ta mai shiru. To wai tukunna in mu yi watsi da haƙƙin Allah, shi Allah ya kiyaye haƙƙin mu? Ƙarya muke wallahi. A bai yiwuwa. Da saboda haka in za mu daina munafinci, mu zo mu dinga duba abin da zai zama muhimmi. Ba batun magana mu zo muna batun maganan cewa wa za mu zaba, wannan duk ba ta da muhimmanci. Waye zai yi abin da ya dace shine mai muhimmanci. To abin da ya zama kasuwanci yanzu shine wa zai ba mu kuɗi muwa. Idan ka ji wasu lokuta ana tallata wani ana yabansa kamar mumbari zai tsage, to ya ba da kuɗi, ko kamar masallaci zai, an mutum duk kirkin san bai ba da kuɗi ba sai a mantar da shi. To bautan kuɗi muke yi ne?